Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na 12. Alhaji Aliyu ya ce, wata rana ta Juma'a wacce ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba, ta kasance na rasa kowa a 'yan uwana da dangina, duk na rasa su sakamakon yaƙin Boko Haram. A ranar da ba don za ta shi na bar Macina na tafi Lagos don kasuwanci na wani kamfanin tufafi wanda za mu buɗe. An kira ni a waya sannan aka sanar da ni wai bama-bamai sun tashi a Macina kuma an yi harbe-harbe a tsakanin Boko Haram da kuma sojojin Najeriya. Na dawo gida a ruɗe inda na tarar da babu kowa a garin sai sojoji. Na yi gidanmu inda na tarar da gawan mamana da babana suna kwance an harbe su. Na koma gidana ban samu mamanka ba kuma ban same ka ba. A wannan ranar ta zamo mini rana mafi baƙin ciki wanda ba na fatan maimaita irin wannan rana a rayuwata. An sallaci su baba da sauran dangina wanda aka samu gawansu, amma kai da mahaifiyarka ko labarin wanda ya ga mai kama da kuma ban ji ba wanda ya ce gashi. Na shiga cikin ƙunci sosai don rashin iyayena da matata mai sona. Daga wannan lokacin na tattara kayana da kadarorina na koma Kano da zama, inda muka ci gaba da kasuwanci ni da Alhaji Abubakar. Bayan ɗan uwana Alhaji Aminu ya dawo daga karatu sai muka haɗa hannu da shi muka ci gaba da kasuwancinmu. A zuciyata na yi imanin kai da mahaifiyarka ba ku mutu ba. Kullum cikin addu'a nake Allah ya bayyana mini ku don ba zan taɓa mantawa da fuskar Maryam ba wacce kamar photocopy ka ne a fuskarta. Na dawo Kano sai da na yi shekara 9 sannan na yi wani aure sakamakon takurawan da Aminu ya mini akan sai na ƙara wani aure a rayuwata. Ba abun da na fi buri kamar in ganni ni da Maryam a tare, amma kuwa hakan bai yiwu ba don ta yi nisa da ni. Na je na auri 'yar Kano wacce halinmu ya sha bambam da nata. Tabbas na san na rasa mata tunda na rasa Maryam. Gashi tun daga wannan lokacin ban ƙara samun haihuwa ba don uwan nawa ya ɗaya Allah ya bashi, ɗan uwan nawa ya ɗaya Allah ya bashi, ya sa na ɗauki son duniya da ɗora wa Rumaisa domin ita kaɗai nake gani in ji daɗi. Ba na son abun da ya taɓa mini ita domin sunan mamana ita ɗin. Bayan na dawo Kano dukiyarmu ta dinga haɓaka ni da ɗan uwana. Daga baya sai na shiga siyasa har Allah ya kawo ni a matsayin shugaban ƙasa. A duniyan nan na zamo daga ni sai Aminu sai kuma Alhaji Abubakar wanda ya kasance aminina kuma abokina. Kasuwana shi yana zaune ne a Lagos. Daga baya ya dawo Abuja inda ni ma na dawo Abujan bayan na shiga siyasa. Shi kuma Alhaji Aminu ya ci gaba da kasuwancin namu. Abdallah ya ji tausayin mahaifin nashi sosai don yanda mahaifin nashi ya ga jarabawar na rayuwa. Abdallah ya zauna ya ba wa mahaifin shi labarin yanda rayuwar shi shi ma ta kasance. Bayan rabuwar nasu, yanda ya rayu da Goggo da Jidda, Alhaji Aliyu sai da ya yi kuka saboda tausayin ɗan nashi da ya ji. Alhaji Aliyu ya ce, yanzu kam wahala ya ƙare insha Allahu Abdallah. Abdallah ya ce, ni fa yau zan koma Zaria gurin Jiddata. Murmushi Alhaji Aminu ya yi ya ce, Abdallah, ina Jidda ne, za a ɗauko maka ita.
A'a, ni na fi so in je in ganta don ji nake kamar in zamo tsuntsu in ɗauko ta. Alhaji Aliyu ya ce, "Kar ka damu, jibi sai ku je ku ɗauko ta da Rumaisa. Zan mata waya sai ta zo, sai ku je ku ɗauko Jiddan a jirgi ko?" Abdallah ya ce, "Rumaisa kuma?" Ɓata ran shi ya yi don a rayuwar shi ba abun da ya tsana kamar suna Rumaisa, balantana wannan Rumaisan. Ya ce, "Ni kam zan je da Al'amin don shi ne sa'ana kuma jinsina." Alhaji Abubakar ya ce, "To, ku bari sai jibi ku je ku. Kun ga jibi Juma'a, sai ku je ku ɗauko ta." Da ƙyar Abdallah ya yarda ya bari sai jibin. Farin ciki gurin Alhaji Aminu ba a magana, domin shi murnan da yake sun samu mai gadonsu kuma mai taya su aiki. Ya gode wa Allah da ya sa Abdallah ya zamo ɗa a gurin shi. Sai da suka yi addu'a sannan suka watse. Alhaji Aliyu ya shiga cikin gida da Abdallah gurin matar shi Hajiya Amina. Alhaji Aliyu ya ce wa Amina, "Na gane yarona Abdallah." Amina sake kofin da ke hannunta ta yi ta ce, "Alhaji, ka gane Abdallah ka ce fa?" Ya ce, "Eh, gashi nan." Cikin farin ciki da murna yake faɗin magana. Hajiya Amina ta ce, "Wallahi Alhaji Aliyu, ka bani mamaki. Sai ka ce ka manta da lamarin mutane. Idan suka ga kana da kuɗi sai sun yi yanda za su yi sun raba ka da su. Wannan irin 'yan damfaran nan ne kawai suka zo don su ci kuɗinka." Alhaji Aliyu ya ce, "Amma Amina, kin bani mamaki. In ce miki na gane ɗana, maimakon ki taya ni murna sai ki nuna mini kishi." Duk wanda ya kalli foton Maryama ya kalli na Abdallah ya san ita ta haife shi. Ya nuna foton da ke manne a ɗakin wanda tun shigen Abdallah hankalin shi yake kan foton. Abdallah kallon matar nan yake yi ya ce, "Ikon Allah, dubi mai kama da Jidda na." Sai da ya jo mahaifiyan nashi ya ce, "Foton Maryam ne." Sannan ya ce, "Kenan wannan ita ce mahaifiyata?" Ya fara tunanin inda ya taɓa ganin fuskar nan. Da ƙyar ya tuno jiya a gidan Alhaji Abubakar ya kalli mai kama da ita, wato Hajiya Hafsa. Tabbas yanzu a ruɗe yake, don kuwa gani yake tana masa kama da jiddan shi, maman shi kama take da jiddan shi yake gani. Haka kuma Hajiya Hafsa ita ma gani yayi tana kama da jiddan nashin. Ya ce, "Tabbas na fi kaɗuwa da na koma gurinta." Shi bai sa mahaifin shi yake yi ba, sai ji ya yi matar tana cewa, "Ka nuna mini wata shaida da za ta tabbata mini da ɗanka ne." Alhaji Aliyu ya ce, "Ni dai na san an taɓa yi wa Abdallah tiyata a cikin shi, an cire masa appendix, to kuma tabon yana jikin shi. Kin yarda ɗana ne?" Amina ta ce, "Eh, sai na gani sannan zan yarda." Alhaji Aliyu ya kalli Abdallah ya ce, "Buɗe cikinka ta gani," don musu take yi. Tsayuwa Abdallah ya yi yana kallon matar ta ce, "Munafuki, in kana da gaskiya ka buɗe rigan nakan mana a gani." Abdallah ci gaba da kallonta ya yi, za ka ce ita ce ta haifi Rumaisa, domin halinsu iri ɗaya yanda ya gani shi fa. Alhaji Aminu ya ce, "Buɗe rigan ka ta gani." Ya mai da kallon shi gurin Alhaji Aliyu domin shi bai san maganan me suke yi ba. Ya ɗaga rigan shi da singlet sai ga shatin tiyata a kan cikin shi. Alhaji Aliyu ya ce, "Kin yarda yanzu kam ɗana ne?" Bai saurari me za ta ce ba, ya ɗauki Abdallah ya yi da shi ɗakin shi. Kwana suka yi suna hira da Abdallah. Kowa yana cikin farin ciki don haɗuwa da junansu. Washe gari Abdallah Alhaji Aliyu ya sanarwa duniya ya gane ɗan shi da ya yi.
A ranar kowa da kowa ya gane, ya san da cewa an gane ɗan shugaban ƙasa. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.